Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da take da alaƙa da halin da muke ciki da matsalar tsaro. Ina roƙon Allah, Allah Subhanahu wata'ala, kada Allah ya sa mutanen yankin nan su tuna maganganun da muke a lokacin da tuna su ba zai amfani ba. Shine fatan da muke. Ɗazu kana nan, wata baiwar Allah da ta musulunta ta zo gidana ta same ni, ba zan faɗi yaran ba. Kwanan nan ta je gidan can kudanci ta dawo. Yanzu nan abubuwan da ke faruwa na matsaloli a Najeriya, kusan wanda bai yawo ɗauka yake arewa ce kaɗai take fama da wa matsala. Ba haka ba ne? Kusan yanzu mun mayar da Najeriya kamar arewa ce kaɗai wa Najeriya. Wanda suke nan ɗazu da ta zo tana mun bayani, ta ce ta je gida, ta rantse da Allah, ji yadda muke ganin rayuwa na da wahala a nan, to a kudancin Najeriya yankin da ta je ya fi nan wahala. Saboda ta ce min wallahi biredin da ake siya ₦700 a nan, a can sai ka cire ₦2,500 biredin yake siya. Sannan ta ce cikin abin da ya ba ta tsoro, ka zo ka ga gida da uwa da uba da wa da ƙane, ko dai sun shiga Yahoo dukansu, ko kuma wasu na harkar Yahoo, wasu na cultism. Ɗazu-ɗazun nan ta zo gida take faɗa abin da ta je ta gani ta tarar. To nan ne yankin arewa Allah ya yi mana ni'ima. An yi lokacin da wani idan ya zo daga kudancin Najeriya ya zo nan sabis, wanda bai taɓa zuwa na arewacin Najeriya ba, wallahi yanayin da yankin nan ke sa shi kawai da ya shigo yanayin ya musulunta. Dan labarin da yake ji a can, da ya shigo nan sai ya ga mu'amala da yadda ya samu yankin ya sha bamban da yadda ake mai, da yadda ake faɗa mai. Eh, kuma ko yanzu da ake gani, ka je in kana yawo a wasu yankunan, wala za ka samu har yanzu, a yanzu garuruwa nawa ne a can kudancin in magariba ta kowa bai fituwa? Eh, kowa ya shigewa, kowa ya shige gida. So in Allah ya wa mutane ni'ima, in suka gode ya ƙara musu, in suka yi butulci to sai ya musu wa, sai ya musu azaba. Mahaifiyata, amin, da zaman je nan asibitin Air Force Base mai musu godiya, saboda tun daga ran da aka kai ta, sojojin, Allah ya saka masa da alkhairi, musulmansu da wanda ba musulmansu ba sun yi ƙoƙari a kanta. Kuma da yake mace ce da take da wasa da dariya, ɗan zaman da ke kwana 10 sha wani abu, kusan duk wanda suke asibitin sai da suka santa. Shi yasa akwai waɗanda ran da aka faɗa musu cewa ta rasu, akwai waɗanda ko zama sai da suka kasa yi. To yanzu emergency ɗinsu a nan suke faɗa mana daga Oktoba, kafin mu zo mu fara engagement ɗin ya za a yi maganar sulhun nan. A rana in ka ga adadin da ake kaiwa tsakanin Land Army da Air Force da Civil Defense, waɗanda ake musu ambush da wanda ake kashewa a hanyar nan, sai kayi mamaki. Amma yanzu sun ce sai dai a kawo wanda ko malaria ko wani abu. Yanzu kwanan nan wasu jami'an tsaro ke faɗa min cewa kafin mu fara wannan engagement ɗin na ya za a yi sulhu, yanzu kana duty a area kana iya samun gindin bishiya ka kwanta haka yi bacci. Amma da in ka kwanta ka yi bacci a area, wallahi sai dai ka farka ka ji ana man rabu kamar na biyu ka wa ma dinuka. Wannan fa jami'an tsaro ne suke faɗar wannan natijar da aka samu. To kai da ba jami'in tsaro ba, ka ce dole sai an yi bala'i, to ya za a yi? Eh, ya za a yi? So mun zo mun yi wasu maganganu a kwanan nan waɗanda suke da alaƙa da rashin adalci da ake. Kun san abin da ya faru kwanan nan na bidiyon da aka ƙirƙira. Mata ce tana zaune a Saudiya shekarar ta 8 da mijinta, ta gayyaci mahaifiyarta suka je umara. Bidiyon ba ma yanzu aka yi shi fa, a harami sai ta ɗauki hoton bidiyon ta da hoton mamarta. To wannan bidiyon shine aka je aka ɗauko, sai aka haɗa aka ce matar Ado Aleru ce da kuma wa Kuma abin mamaki, duka manyan jaridu suka ɗauki abin nan suka yi ta yaɗawa. Hukumomin tsaro har ta fita ba wanda ya gane wane ne, ba wanda ya gane. To sai na ce cewa wai yanzu abin mamaki, wai yanzu mu da muke ƙoƙarin yadda za a yi a zauna lafiya, wai yanzu mu ɗin da muke karantar da addini, mu fa wasu ke jifa cewa wai muna goyon bayan ta'addanci. To yanzu ɗazu ga wannan bidiyon, bari in nuna muku shi dan Allah sai ku yi abin nan. Wasu bidiyon da muke da su, akwai malamai da yawa sun je gidana, wasu na ɗauko kwamfuta na buɗe musu, na ce ku ga abin da ke faruwa. Wasu bidiyoyin wallahi ba za mu iya sa su ba a social media, don babu social media da za ta karɓe su saboda muninsu. Amma kana magana yanzu, don Allah wannan bidiyon ku kalle shi ku gani. Da ka sani baka kashe rediyon ba, ai ka kashe ai. Wannan bidiyon ku kalle shi ku gani.
Da
ka sani baka kashe rediyon ba. A ai da yake bai da yawa. Kaga malam bidiyon Malam Abu Nusaiba.
Bluetooth mode.
Kun ga bidiyon? Yanzu wannan sai na faɗa maka 'ya'yan waye? Eh? 'Ya'yan waye wa'annan? To yanzu da Allah ka kaddara yanzu, kai yanzu ka kaddara wannan abu a zo gidanku ai muku irin wannan, ai ma danginku wannan da zuriyarku wannan. Na dai san a dokar Allah da kowace irin doka a duniya, dan Allah wa'annan yaran me zunubinsu? Dan Allah ka duba ka gani. A dokar Allah da kowace doka a doron ƙasa, dan Allah wa'annan yaran me laifinsu? Eh? To saboda zalunci da muka sa wa kanmu, abin da ake ɗauka kullum, wai wasu ma tambaya suke, wai me ma aka yi musu? Saboda ka a gurin mutane wannan kisan da ake zuwa a yi musu, a kashe ƙananan yara irin wannan, wannan duka duk daidai ne. Wannan duka duk daidai ne, ba laifi ba ne wannan. Kuma ne yanzu na san location ɗin da inda abin ya faru, da wanda ake tunanin sun yi abu. Muna da bidiyon da za ka ga gari guda za a zo a samu da mace da ƙaramin yaro, duk wanda aka samu a garin sai an kashe. Eh? Yanzu kwanan nan na faɗa wasu ƙauyuka guda shida a Zamfara, da irin matsayin da kowane ɓangare suka ɗauka. Sannan kana ƙoƙarin, Annabi ya ce, "Ansur akhaka zaliman," wanda yake ɓanna, yake zalunci, kama hannunsa ya bari. Wanda aka yi wannan shine matsayinmu. Wannan kana wannan wani yana cewa wai ɓanna kake goyawa baya. Na rantse da Allah, ƙiyayyar da mutanenmu aka ɗauka aka sa a zuciyarsu ta Fulani, to ko kafiri wanda bai da addini, Allah bai yarda a mai wannan ƙiyayyar ba. Dan abin da Allah ya ce mana, "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala me i'dilu huwa aqrabu me littaqwa." Inda zaka gane wannan hadisar da ta faru ta Saudiyan nan, a ina ne, a wace doka ce za a ce dan ni na yi laifi a ce laifin ya shafi uwata, ya shafi matata? A ina ke yin wannan? Eh? A ina ke yin wannan? Ba inda ake yin wannan sai a Najeriya. Sannan muka yadda a yi ma wata al'umma wannan. Duk ragowar mai al'umma ba a yi musu irin wannan abun ba. Saboda haka in za a ji tsoron Allah, wannan abin da mutane ke gani haka, ko da a zo a tsayar da shi, kowane ɓangare ya daina taɓa juna, yankin nan ya zauna lafiya. Ko kuma na rantse muku da Allah, in dai za a ci gaba da wa wani ɓangare irin wannan kisan, duk wanda ya ce maka ga ranar da za a zauna lafiya a yankin nan, ƙarya yake.
Don ban ga yadda za ka yi ba, wani yana mari, ka zo maimakon mai marin ka kama hannunsa ka ce, "Kai daina mari, kai da aka mara kai haƙuri." Ba shi ba ne za ka tsayar da rigiman? Sai ka ce mai mari ya ci gaba da mari, amma wanda ake mari shi ya ci gaba da wa. Yaushe kake ganin haƙurin zai yi? Zai yi? Wannan shine abin da ke faruwa. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Ire-iren waɗannan wallahi suna nan da yawa inda ba za su ƙirgu ba. Da haka kiran da muke yi, masu son Arewa ta zauna lafiya, to wannan ɓannar ɓangarori guda biyu, da su mutanen nan na daji da suke zuwa su kashe mutane, a tsayar da kisan, da su kuma mutanensu da ake zuwa a kashe, a tsayar da wa. In ba haka aka yi ba, in ba haka aka yi ba, na rantse da Allah babu ranar da wani, wallahi babu mahalukin da ya tsayar da wannan ɓannan. Wani kawai kidahumi wawa wanda bai san abin da yake yi ba, sai kaga ya zo yana maganganu. An faɗa maka cewa abin da muke yi illegal ake yin shi. Wani kawai abin da ya ɗauka ababen da ake kawai mu ne muke yin su daga karan kankin kanmu. So wannan abin in kai baka san muhimmancinsa ba, kana ɗan iskan gari, to ka je ka binciki jami'an tsaro. Su sun san muhimmancin abin da muke yi, kuma su sun san muhimmancin addini da muhimmancin wa masu addini, kuma sun san muhimmancin da addini yake takawa gurin tsaye da ɓanna da magance ɓanna. Su sun san wannan, in kai baka sani ba. Saboda haka mu muna addu'a wannan fitinar Allah ya nuna mana lokacin da za ta zo ƙarshe. Amma abin da muke so mutane a fahimta, jama'a, mai laifi mai laifi ko a ina ne, wanda ba shi da laifi ba shi da wa, bai da laifi. Da dokar Allah da dokar ƙasa ba ta yadda a hukunta wani da laifin wa ba, da laifin wani. Kuma mun sha ba da misalai, mu ce in ka ga informer galibi a cikin gari, dalla ina ake samun shi? Dalla me yasa in an kama informer ba a ce to duk wani Bahaushe shi ma a bi shi a kashe ba, tunda an kama informer Bahaushe? Waye taɓa cewa wannan hukuncin? To dan Allah, dan an samu wani Bafulatani dan bindiga, shi da aka kama dan bindiga shi ta yawa, shi ta shafa, a hukunta shi. Amma ba za a ce duk jinsin da aka gani na Bafulatani ba saboda an kama wani Bafulatani yana wa. Yanzu dan Allah, wannan maganar da muke faɗa ita ce ta dace da hankali da adalci na ƙasa da na Allah, ko ba shi ba ne? To amma wasu sun ce wai wannan maganar ita ma goya ma ta'addanci baya ne, saboda kawai mutanen mu san intsan Allah da san zuciya da rashin tsoron Allah. To mutanen da ba ku da adalcin da a yi ma wasu mutane adalci don ƙasa ta zauna lafiya, kuma ku ce kuna neman cikakken adalci ku ku zauna lafiya a ƙasar? Ina zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan ita ce maganan. Kuma wannan maganan kakka yi tsammanin za mu daina faɗatta. A'a, in ka ga mun daina faɗatta, yanzu ga rikicin ƙabilanci nan yanzu ana ta ƙoƙarin danno mana a yankin nan. Kuma na faɗa muku, na ce ku je ku ajiye. Ran da duk wannan ɓannar da muke so mu tsayar da ita ba ta tsaya ba, aka kunna wutar rigima, aka yi wariya, Bahaushe ya ɗauki makami, Bafulatani ya ɗauki wa, na rantsi da Allah ba wanda zai sake zaman lafiya a yankin nan. Kuma ɗaya daga cikin azabar da Allah zai mana, wallahi ɗan yankin nan ba zai sake shugabanci ba. Saboda za a kai matakin da Bahaushe zai ga cewa gara a tsayar da wani ɗan kudu ko ba musulmi ba ne ya dangwala mai ƙuri'a da wani a yankin nan. Shi ma Bafulatanin haka zai yi wa, haka zai gani. Sannan kullum za a dawo cikin gida, kowa yana neman sa'ar wa, sa'ar wani. Shikenan an raba kanku. Kuma daga nan duk abin da ake so a cimma a kanku a kowane lokaci ana iya cin mai. In kuma mutane suna ganin wasa ne, to a ci gaba. Mu dai ba ma fatar abin ya ci gaba, muna fatan Allah ya tsayar da abin. Amma Allah zai zama shaida. Kuma wallahi maganganun da muke ana sajjalawa, tarihi zai kiyaye. Nan gaba sai al'umma ta gane wannan abin da muke magana ba ma cikin wanda muka ci amanar mutane, mun faɗa musu gaskiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.